Shugaban Amurka Donald Trump ya lafta wa kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC takunkumai. Ana can ana neman wani jirgin sama da ya ɓatan dabo a Amurka. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta tattauna kan rikicin DRC a yau Juma'a. Shugaban Amurka Donald Trump ya lafta takunkumai kan kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC a ranar Alhamis saboda abin da ya kira rashin sahihin bincike mara tushe da kotun ke yi kan Amurka da ƙawarta Isra'ila. Fadar White House ta faɗa cewa Trump ya sanya hannu kan dokar shugaban ƙasa, inda ya ce kotun ta birnin Hague ta yi amfani da ƙarfinta ta hanyar da bata dace ba saboda ba da umarnin kamo mata Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Trump ya bayar da umarnin riƙe wato kadarori da kuma ɗaura takunkuman tafiye-tafiye kan wasu jami'an kotun da wasu ma'aikatanta da iyalansu da kuma duk wanda ya taimaka wa kotun wajen gudanar da binciken. Ko da yake ba a bayyana sunayen mutanen da aka kakaba wa takunkuman ba, amma a baya gwamnatin Amurka ƙarƙashin Trump ta ɗaura takunkumai kan babban alƙalin kotun. Amurka da Isra'ila dai duk ba mambobin kotun ba ne, kuma ICC ba ta kai ga mayar da martani kan takunkuman na Trump ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio zai kai ziyarar farko a Gabas ta Tsakiya a wannan watan tun bayan kama aiki. Wani babban jami'in ma'aikatar cikin gidan Amurka ne ya faɗi hakan, kuma kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da zancen Trump na ƙaurar da al'ummar Gaza ke ci gaba da tada ƙura. Rubio zai halarci taron harkokin tsaro na Munich sannan ya wuce zuwa Isra'ila da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Qatar da kuma Saudiya daga ranar 13 zuwa 18 ga watan nan na Fabrairu. Shugaban Amurka Donald Trump ya bai wa duniya mamaki a ranar Talata yayin ganawarsa da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda ya ce sojojin Amurka za su karɓe iko da Gaza tare da ƙaurar da mazauna zirin sama da miliyan 2. Sabon sakataren harkokin wajen na Amurka Marco Rubio ya ce abin da Trump ke nufi shine karɓe iko da zirin na ɗan wani lokaci domin sake gina shi. Hukumomi na can na neman wani jirgin sama mai ɗauke da mutum 10 da ya ɓatan dabo a ƙauyukan Alaska na Amurka da maraicin Alhamis. An ba da rahoton ɓacewar jirgin ne da misalin ƙarfe 4 agogon yankin, kuma ya tashi ne daga birnin Unalakleet zuwa Nome ɗauke da fasinjoji tara da matuƙinsu. Ma'aikatar tabbatar da tsaron al'umma ta Alaska ta ce jami'an na can na binciken neman sanin wurin da aka ji ɗuriyar jirgin na ƙarshe kafin ya ɓace. Unalakleet dai wani yanki ne mai mutum 600 da wato 690 a yammacin Alaska na Amurka, mai nisan kilomita 240 daga kudu maso gabashin birnin Nome. Ma'aikatar kwana-kwana ta faɗa cewa a yanzu ana neman jirgin ne ta hanyar amfani da jiragen sama saboda rashin kyawun yanayi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Ma'aikatar tsaron Taiwan ta faɗa a yau Juma'a cewa ta gano wasu balan-balan shida a gabar tekunta a yayin da China ke ƙara matsin lambar soji domin nuna ƙarfin iko a yankin. An hango balan-balan ɗin shida ne a cikin sa'o'i 24 daga Alhamis zuwa Juma'a, kuma wannan shine adadi mafi yawa da aka samu a tsawon irin wannan lokacin a cewar ma'aikatar. Taiwan ta kuma ce baya ga balan-balan ɗin ta ga wani wato ta gani akwai kuma jiragen ruwan sojin China tara da kuma na yaƙi biyu da ta gani duk dai a tsawon wannan lokacin. A yayin da Taiwan ke ikirarin cin gashin kai, China kuma ta tsaya kai da fata cewa Taiwan ɗin mallakinta ne, kuma ta sha barazanar amfani da ƙarfin soji domin sake dawo da ita ƙarƙashinta. A 'yan shekarun nan China ta matsa ƙaimi wajen aikewa da sojoji da kuma jiragen yaƙi a yankin na Taiwan tare da alwashin daƙushe martabarta a idon ƙasashen duniya. Kwamitin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya zai tattauna kan rikicin da ake fama da shi a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a yau Juma'a. Gwamnatin Kinshasa ta faɗa cewa sama da mutum 3,000 aka kashe tare da ɗaiɗaita fiye da 700,000 tun fara yaƙi da 'yan tawayen M23 waɗanda ake zargin na samun goyon bayan Rwanda. Hukumomi sun faɗa cewa an yi wa mata da dama fyaɗe a wani gidan yari a wannan lokacin da aka kwashe ana fafatawa tsakanin dakarun DRC da kuma 'yan Na M23. Yankin gabashin Congo mai arzikin ma'adinan zinari da cobalt da dai sauransu ya sha fama da tashin hankali na tsawon shekaru, inda DRC ke zargin makwabciyarta Rwanda da neman mallake ma'adinan. A jiya Alhamis ma kuwa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗin cewa yaƙin da ake yi a Congo ka iya fantsama a yankin gaba ɗaya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashin Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu za ku ji gwamnatin mulkin sojin Nijar ta farfado da babbar cibiyar samar da takin zamani da kayan noma ta ƙasar. Sannan ƙungiyoyin kare tsuntsayen gandun daji a Najeriya sun fara ƙarfafa kiwon tsuntsayen da ke fuskantar barazanar ɓacewa. To amma bari mu faro shirin daga ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fice daga ECOWAS. A wani matakin samar da wadatacciyar wutar lantarki a jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar sun bullo da wasu dabarun da za su taimaka wa ƙasar wajen janye jiki daga makwabciyarta Najeriya da ke sayar mata da lantarkin. Wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, na ɗauke da ƙarin bayani.
Sannan a hankali dai ƙasar ta Nijar ta soma magance matsalar wutar lantarki da ke zaman wani ƙalubale ga al'ummar, la'akari da abin da ya faru jin kaɗan bayan juyin mulkin da aka yi, abin da jefa al'ummar ƙasar cikin damuwa. Bayan jihohin Zandar, Mara da Agadas, Doso da babban birnin Yamai, a yanzu jihar Tawa ce ke kan layi, inda aka cimma wata yarjejeniya tsakanin kamfanin sarrafa wutar lantarki Nigelec da kuma kamfanin sarrafa siminti na Mango da ke yankin, wanda zai baiwa jihar megawatt 15 da za a haɗa da waɗanda ake amfani da su yanzu haka. Insha Alhaji Musa Jibrilu, babban daraktan kamfanin wutar lantarki na Nigelec a matakin jiha.
Tawa jiha ne cikin jihohin Nijar wanda suka sha wahala da yawa fiye da kowane jiha, kamar bara waraka bayan ma an maido wutan na Najeriya an sha wahala. Kenan saboda shi ne magabata su gani wannan abun kar a sake shan wahala kamar da aka gani shekarun baya. Mu ma na yunkura suka ce tunda akwai wutan wajen su, in ya so tsakanin kamfanin biyu a shirya a samu jihar Tawa su ma su wadata. Wannan an yi shi ne musamman na saboda jihar Tawa ya zamanto an sha ma kowa hawaye, kuma mu ma'aikatan mun samu abun faɗi.
A iya cewa megawatt 15 za su iya wadatar da garin Tawa ko a wasu unguwanni ne na Tawa?
Tabbas wannan megawatt 15 har yayi ma garin Tawa yawa insha Allah, tunda yanzu a kiyasin da ake yi Tawa tana shan kusan megawatt 9 zuwa 10.
Jihar Tawar dai ta kasance jihar da ta fi kowane yankin ƙasar fuskantar matsalar wutar lantarki. To amma ga Asuman Kafinta ya ce to idan har aka warware musu wannan kullun, to su kam an biya su.
Ya kamata a ce gaskiya yanzu wannan matsala a ce ko bata ƙare ba, 'yan ƙasa su san da ana nan bisa ga aikin nan, talaka shi wasan na yake ya gani a ƙasa. To ita kaɗai wannan ma matsala ta wutar lantarki in suka mana maganin ta, to sai mu ce alhamdulillah.
To dama dai tun lokacin da aka samu matsalar wutar lantarki da Najeriya bayan juyin mulkin, kamfanin ƙasar yayi ruwa da tsaki wajen biya wa al'ummar buƙatar wutar, abin da ya sa wasu daga cikin ƙasar ke jinjina mishi, irin su Alhaji Jafar Dubai.
Ma'aikatar wuta ta Nijar gaba ɗaya suna ƙoƙari gaskiya, saboda duk yanda za a yi sai sun samu sun ɗan rarraba mutane wuta duk da matsalolin da an kai ta samu. To alhamdulillah, kuma yanzu ka duba ai ka ga Zandar da ita da Maraɗi har da wani ɓangare na jihar ta suna amfani da wuta ce wadda an kai ƙoƙari an ka haɗa ta cikin ƙasa.
Bisa ga bayanai daga ƙwararru a fannin makamashi, wutar da kamfanin na siminti zai badawa za ta wadatar da jihar baki ɗaya, matakin da ake ganin zai taimakawa sosai ga kafa kamfanoni tare da bunƙasa kasuwanci da ma samar da ayyukan yi ga dubban matasa, a cewar shugaban gundumar Illela wanda ya kai ziyarar gani da ido a gurin inda ake ayyukan jinyon wutar ya zuwa Tawa.
Nan zuwa kama al'azumi muna tsammanin wannan aiki za su ƙare yadda duk technician suka kwatanta mu. Insha Allah da cewa Niger sai ta ɗauki wani kanta da kanta bisa kan abin da ya shahi wutar lantarki.
Wannan dai na zaman matakin farko na samarwa ƙasar 'yancin ta a sashen makamashi a wannan sabuwar alƙiblar da ƙasar ta dosa. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai muna Nijar ɗin, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta farfaɗo da babbar cibiyar samar da takin zamani da kayan noma ta ƙasar. Gwamnatin ta ɗauki wannan matakin ne a wani yunƙuri na neman bunƙasa harkokin noma a Nijar. Daga mai wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana da wannan rahoton.
A wata sabuwar doka ce da shugaban gwamnatin mulkin soja, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, ya sanya wa hannu a ranar 3 ga wannan wata na Janairun shekara ta 2025, ya ɗauki matakin sake farfado da wannan hukuma ta Kaima da ke aikin samar da takin zamani da irin noma da kuma kayan noma a farashi mai rahusa ga manoma. Yau kusan shekaru 14 kenan da gwamnatin Nijar ta soke wannan hukuma.
Tare da miƙa ragamar kasuwancin takin zamani da kayan noma ga 'yan kasuwa. Kuma tun daga wancan lokaci ne takin zamani ya so mafin ƙarfin manoma, musamman mazauna karkara. Kuma Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya mana ƙarin bayani kan yadda aka yi gwamnatin a wancan lokaci ta soke wannan cibiya da kuma illar da hakan ya haifar.
Masu hannu da shuni wanda sun ka kwashe Amurka da Jamus, sai sun ka tilasta ma ƙasar mu ta gwamnati ta hudda hannunta a cikin sai da wa'annan kayayyaki. To sai an ka ce a 'yan ƙasa wa'anda ke da dama su ne ake barin su su tai su saye su zo su sai da ma manoma. To wani abu guda ya jawo ma ƙasar mu shine tsadar wannan takin zamani, tunda kahin ana samun wannan taki sako guda 12.5 zuwa 13. To bayan da gwamnati ta janye hannu su, saƙon na ya kai har 30.
Tuni dai ƙungiyoyin manoma na ƙasar Nijar suka soma nuna gamsuwarsu da matakin sake farfaɗo musu da wannan hukuma ta Kaima. Malam Abdu Neno Gajango shine shugaban ƙungiyar matan karkara ta FENA.
Duk wanda yake son Niger, lokacin da zai shugabancin Niger zai maido Kaima, paske su suke da sanin da ilimi inda za a samu taki da abubuwan kaiwa taki. Suna da motocinsu, suna da mangazoji inda suke ajewa, suna da komi. Don son rai aka rushe, aka ce an amshe a hannunsu, aka ba mutanen da ko sharet ba su da, aka ba su, aka ce su za su kawo taki.
Ita ma dai babbar ƙungiyar manoma da makiyaya ta ƙasar Nijar ta Plateforme Paysanne, ta bakin shugabanta Malam Jibbo Banya, yabawa ta yi da matakin sake farfado da cibiyar ta Kaima. Sai dai ya ce akwai buƙatar kiyaye waɗansu kurakurai wajen tafiyar da aikin wannan hukuma idan ana so ta yi nasara a cikin aikin nata.
Abu ne mai muhimmi, tunda yanzu hanya da an ka ɗauka shine na bunƙasa noma. Kenan sai gwamnati ya gani wace hanya ne za ta ɗauka don ya zamanto taki yayo kusa ga mazamnan karkara. Kenan su gwamnati ya hidda kuɗin tsaba wanda zai kama ma ita kai ma ɗin ta samu ta yi ma mazamnan karkara a ragowa. Na biyu, ya zamanto takin da za a kawo taki na ƙwarai ne, kuma a duba kar taki ya zo bayan damana ya ƙare.
Baya ga mallakawa hukumar ta kai ma 'yancin odar takin zamani daga ƙetare zuwa cikin gida, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta kuma ɗora mata nauyin farfaɗo da kamfanoni na cikin gida na sarrafa takin zamani da sauran kayan noma. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To idan muka je makwabciyar Nijar ɗin Najeriya, hukumar hana fasakorin ƙasar da ke kula da jihohin Legas da Ogun a kudancin ƙasar ta cafke dubban fatun jakuna a lokacin da ake yunkurin fita da su daga ƙasar. Darajar fatun dai ta haura naira miliyan 4,000, kamar yadda za a ji a rahoton da Mansur Bala Bello ya aiko mana daga Legas.
A cewar Comptroller Kola Oladeji cewa sun yi wannan wawan kamu a wannan rana.
A very peculiar arrest of the 1 by 40 container loaded with 4,410 of dry donkey skin.
Mun dai cafke wata katuwar kwantena makare da waɗannan fatu sama da 4,000, wanda kudinsu ya haura naira miliyan 4,000 da ɗoriya. Haka zalika Olajide ya nanata cewa haramun ne a yi irin wannan safara bisa dokar ƙasa da ƙasa, kuma Najeriya ta rattaba hannu a kai.
Convention on International Trade in Endangered Species, which we are signatory.
Yana cewa waɗanda aka cafke sun tabbatar da wannan laifi bisa yadda Najeriya ta rattaba hannu bisa haramcin fatin jakuna a cinikayya ta ƙasa da ƙasa. Bugu da ƙari, shugaban rundunar ya jinjina wa ma'aikatansa bisa jajircewa na ƙin karɓar abin goro domin aikata wannan ta'asa.
I want to commend the officer in charge of the export team for exhibiting a high level of diligence.
Ina mika godiya ga jajirtattun ma'aikatan da suka cafke waɗannan mutane bayan ƙin amincewa da karɓar cin hanci, wanda hakan abin ayaba ne. Jami'an rundunar kuwa sun kama motoci masu numfashi waɗanda suka shigo ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda suka hauro kan iyakar Najeriya da Benin, baya ga kayan gwanjo da ire-irensu. Alhaji Ashir Muhammad mazauni ne a karkara, ga yadda yake tunanin cewa jakuna sun fara ɓacewa a doron ƙasa.
A karkara da muka sani cewa ana amfani da jakuna wajen ɗiban taki a kai gona, a ɗebi ƙasa a zuwa yi gini. To yanzu akasarin wannan ayyukan da jaki suke yi da a babura yanzu ake yi. Za ga babur an ɗora masa mangala, an zuba masa ƙasa ko an zuba masa taki, an je an kai gona a madadin jakuna, saboda babu su yanzu, karewa suke. Na tabbata cewa yara masu tasowa nan gaba ba za su san jaki ba, sai dai sun ga hotonsa ko kuma sun gan shi a talabijin a cewa wannan shine jaki, da ga abin da ake da shi.
Ita kuwa Malama Maryam daga Wuro Jamal, wani ƙauye a Bauchi, ga irin nata hanzarin.
Shekaran nan zamanin da muka shigo yanzu, gaskiya babu wata jakuna. Yanzu ilimi ya watsu a gari, akwai mashina, akwai keke, akwai kuma babura wanda ake hawa. Gaskiya a zamanin yanzu ba amfani da jaki domin ɗaukan kaya.
Bincike ya tabbatar da cewa jakuna sun fara ɓacewa a doron ƙasa, musamman a ƙauyuka da karkara, bisa fitocin da ake da su zuwa kurmi. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To kuna tare ne da Salihu Adamu Usman a shirin safe na DW Hausa. Za ku iya zuwa shafinmu na Facebook wato na sada zumunta ko kuma babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye. To madalla, yanzu kuma za mu nufi birnin wato ko kuma garin gwamna, inda ƙungiyoyin kare tsuntsayen gandun daji a birnin gwamnan na Najeriya da masu ruwa da tsaki suka tashi tsaye wajen ƙarfafa kiwon tsuntsayen da ke fuskantar barazanar bacewa. Wannan matakin nasu ya biyo bayan yadda al'umma ke kame tsuntsayen ne da kuma lalata wajen da suke rayuwa. Ibrahima Yakubu ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Kaduna.
A wata sanarwar da ƙungiyar kare tsuntsayen dazukan Najeriya da sauran ƙasashen Afirka ta yi, yanzu haka dai karewar muhallinsu sakamakon sassara itatuwan da suke zaune a ciki domin yin gonaki da gine-ginen zamani tare da masana'ar katako da itace da gawayi har ma da masu haƙaƙen albarkatun ƙasa da batun sauyin yanayi ya tursasa jinsin tsuntsaye da dama irin su akume magana da gauraka da ragon maza da barbela da jambarde da angulu da hankaka da zarɓe fuskantar barazanar ɓacewa a doron ƙasa, lamarin da ya sanya masu ruwa da tsaki a wannan harkan janyo hankalin gwamnati da sauran al'umman ƙasa, a cewar ƙwararren masanin muhalli Alhaji Hassan Abdullahi Wamban Jama'a.
Mafarauta, musamman a halin da ake ciki yanzu, nama su wane ne mutane nawa suke iya cin nama ka gani a gidajensu? Waɗannan tsuntsaye suna samun barazana daga wajen mafarauta. Akwai barazana da suke samu daga kyanwa. A America kawai tsuntsaye wajen biliyan 2.2 sun salwanta.
A bisa dukkanin alamu dai masu kiwon tsuntsaye daban-daban a Najeriya irin su Malam Isa mai kiwon tsuntsaye daga cibiyar kare tsuntsaye da sauran dabbobin gida a Najeriya na ci gaba da bayyanawa da cewa wannan ba karamar barazana ba ce suke fuskanta. Lamarin kuma da a cewarsa lallai dai kam akwai buƙatar bullo da sabbin dabaru da hikimomi domin daƙile wannan barazana.
Kaya kamar aku yana da tsada. Yanzu lokacin da aka sa doka, Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa doka ta ce sai an shekara kamar 20 ba a kama shi ba. To kaga mu kanmu a nan ya ɓace, sai mun an koma importing kaɗan kaɗan ake samun shi jefi jefi ta ɓarauniyar hanya. Amma yanzu cikin da Ubangiji kusan shekarun sun kai, yanzu kaga bana yadda muka ga aku da yawa haka, mun daɗe ba mu gan shi da yawa haka ba. To dole sai muna daure masu ƙaramin ƙarfi haka, dabbobin da ba su tsada, mu mai da kiwon namu na da kamar yadda muke yi, muna sai muna kiwo, amma watsi da muke da su shi ke yake sa barazanar bacewar namu.
Babu shakka da ya sassara muhallin da tsuntsayen ke zaune tare da bankawa daji wuta da kafewar madatsun ruwa, musamman ma dai a wannan lokacin rani, na daga cikin hujjojin da ke tursasa tsuntsayen hijira. Bugu da ƙari, ƙwararru a harkan kare dazukan ƙasashen Afirka sun jaddada fa'idar da akwai na wajen daddasa sabbin itatuwan daji domin samar da abinci ga tsuntsaye da kuma ƙarfafa sanya tsatsaurar doka da zumar haramta cin naman tsuntsaye ko sana'arsu. Ya zuwa wannan lokacin dai cibiyoyin kare tsuntsaye a Najeriya sun buƙaci ganin hukumi da sauran masu ruwa tsaki a wannan harkar wajen ƙara ƙirƙiro hanyoyin ci gaba da fargar da al'umman birane da karkara hanyoyin ƙarfafa kiwon dukkanin tsuntsayen da ke barazanar ɓacewa. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To daga barazanar ɓacewar tsuntsaye sai kuma na yunkurin korar gurgusowar hamada a wata ƙasar Sahel. A ƙoƙarinta na ganin ta bayar da gudumawa wajen rage kwararowar hamada, wata matashiya a ƙasar Mali ta ɗauki aniyar shuka bishiyoyin zogale miliyan 10 a ƙasar. Ahmad Salisu ya bibi aikin wannan matashiya, ga kuma rahotonsa.
Irin kalubalen da ƙasar Mali da ma yankin Sahel ke fuskanta daga kwararowar hamada ne ya sanya matashiya Rakiya Traore yanke shawarar shuka bishiyoyi na zogale a sassa daban-daban na Mali din. Fatan Rakiya dai shine yin aiki da takwarorinta mata da ma matasa wajen samar da sauyi mai ma'ana ta hanyar dasa bishiyoyi masu yawan gaske.
Mon plus grand défi aujourd'hui, c'est de réussir à planter 10 millions.
Ta ce babban burina shine samar da bishiyu akalla miliyan 10 a ƙasar Mali da kuma yankin Sahel.
Abin da na fi son yi shine in yi aiki tare da mata da kuma matasa. Ina ƙauna irin yadda wannan aiki namu ke faranta musu rai.
Lorsque nous partons acheter les moringa avec eux.
To baya ga magana ta alkinta muhalli, a share guda Rakiyatu ta ce wannan aiki da ta ɗauko wata dama ce ta ba mata da matasa hanyar samun ɗan abin ɓatarwa ta hanyar sayar da zogalen idan lokacin girbi ya yi. To sai dai ta ce kafin a kai ga haka akwai ƙalubale da dama da suke cin karo da su. To amma ta ce sun yi ƙoƙari wajen yin bincike inda suka gano hanyoyin da za su bi wajen kawar da matsalolin da ke tattare da wannan aiki.
La première des choses, c'est déjà
Ta ce abu na farko da muke mayar da hankali a kai kafin mu dashen zogalen shine sai mun tabbatar da cewar wurin da za mu yi dashen ba duwatsu ko kuma tsakuyoyi. Hikimar yin hakan shine bawa zogalen da.